Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na takaitattun labaran duniya. Sunana Hamida Muhammad Idris. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ziyarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar sa da ke babban birnin tarayya Abuja. Abba Kabir Yusuf ya isa fadar shugaban ƙasa a yammacin jiya Litinin. Ziyarar tasa na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke ƙara tabbatar da sauya sheƙarsa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Lamarin da ya janyo saɓani a cikin jam'iyyar, musamman tsakanin magoya bayan gwamnan da kuma waɗanda ke mubaya'a ga tafiyar Kwankwasiyya da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa ya ce gidajen jama'a ba su da wani sauran tsaro sakamakon taɓarɓarewar tsaro da ake fuskanta a faɗin Najeriya. Malamin ya bayyana hakan ne a wani saƙon bidiyo a shafin sa na sada zumunta lokacin da yake martani game da kashe wata mata mai suna Fatima da 'ya'yanta guda shida da wasu matasa ɓata gari suka yi a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke jihar Kano. Sheikh Daurawa ya ce lamarin ya saka shi cikin kaɗuwa da kuma kasa yin barci, inda ya ƙara cewa hotunan da ya gani kan lamarin ba su da kyawun gani kuma abin firgitarwa ne. A ƙarshe Sheikh Aminu Daurawa ya kwatanta waɗanda suka aikata kisan a matsayin marasa imani. Ya ƙara da cewa ko Fir'auna bai kashe mata ba, maza ya riƙa kashewa a zamaninsa. Haka kuma ko a lokacin jahiliya babu wanda zai yi irin wannan ɗanyen aiki na kashe uwa da yaranta. Inda ya ƙara cewa bai taɓa jin irin wannan ta'addancin a tarihin rayuwarsa ba. Rundunar 'yan sandar jihar Kaduna ta musanta wani rahoto da yake ta yawo a shafukan sada zumunta cewa masu garkuwa da mutane sun sace akalla mutane 163 da ke tsaka da bauta a wani cocin Katolika da ke jihar Kaduna. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna Muhammad Rabi'u ne ya bayyana haka yayin zantawarsa da manema labarai, inda ya bayyana hakan a matsayin zance mara tushe ballantana makama. Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar Kiristoci kan reshen arewacin Najeriya ya tabbatar da aukuwar lamarin, sai dai ya kasa ambato sunan ko guda ɗaya da aka sace a cikin mutane 163 da ake kirarin an yi garkuwa da su. A ci gaba da labarun ƙasashen ƙetare kuwa, mayaƙan Kurdawa a Siriya sun ce suna fuskantar ƙaruwar hare-hare daga sojojin Siriya duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a ranar Lahadi. Ƙungiyar SDF wanda Kurɗawa ke jagoranta ta ce an yi wata arangama kusa da wani gidan yari a Raqqa inda ake riƙe da wasu 'yan ƙungiyar IS. Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa za a samu mummunar sakamako idan har gwamnatin ƙasar ta ƙwace gidan yarin. A ƙarƙashin yarjejeniyar, mayaƙan Kurdawan za su janye daga yankin, daga bisani kuma su haɗe da sojojin Siriya nan gaba. Manyan limamai uku na ɗariƙar Katolika a Amurka sun yi gargaɗin cewa an soma gudanar da bincike kan rawar da Amurka ke takawa wajen tayar da zaune tsaye a faɗin duniya. A cikin wata sanarwa da ba kasafai suke fitarwa ba, manyan limaman cocin na Chicago da Washington da New York sun ce abubuwan da ke faruwa a Venezuela da Greenland da Ukraine na ɗiga ayar tambaya game da yadda ake amfani da ƙarfin soji da kuma batun zaman lafiya, ba tare da ambatar sunan shugaba Donald Trump ba. Sun ce an maye gurbin diflomasiyya ta hanyar tattaunawa da samar da matsaya da diflomasiyya ta hanyar amfani da ƙarfin soji. A ci gaba da labarun wasanni kuwa, Kylian Mbappe ya buƙaci magoya bayan Real Madrid da su daina ɗorawa Vinicius Junior laifin rashin ƙoƙarin ƙungiyar, yana mai jaddada cewa laifin ya rataya a wuyan duk 'yan wasan gabaki ɗaya. Ɗan wasan ya yi kiran haɗin kai gabanin wasan Real Madrid da za ta buga a yau Talata. Idan dai ba a manta ba, a ranar Asabar ne Real Madrid ta yi nasarar cin Levante 2-0 a gasar La Liga a gida, hakan ya sa sauran maki ɗaya tsakaninta da Barcelona Mai jan ragama, wadda ta yi rashin nasara 2-1 a gidan Real Sociedad ranar Lahadin da ta gabata. Ƙarshen takaitattun labarin kenan, sunana Hamida Muhammad Idris. Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin.